Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki bata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya, ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwar mu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki bar ta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai kafa ta ɗauke ba.
Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aiki.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da ya sa ba ka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa ba na buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba. In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba. In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Ta shi mu.
Da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, Bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested ɗin da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan yi wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina ga shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gold guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD, baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Madi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya.
Ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayin ki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye?
Ni ce.
Ke waye?
Ka buɗe mana, in na shigo ko ma waye ce ai za ka gani.
Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba.
Shikenan, Balki.
Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci. In bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai, wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Amma yanzu za ka faɗa mana sunanka?
Kamar yadda na gaya muku, ni sunana Jafar.
Na gode, ko kuma in ce mun gode. Ni sunana Kamis, wannan kuma abokina ne, sunansa Zarge. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi, daga baya za ka ci bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka. Domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne.
Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini yadda za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makaranta ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah 1000 nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba.
Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka naira 10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo rahafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyaz billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatar radiya. Wanda kuma ya zama wa man harfat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda naira 10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su dubawa.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke za ki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Hajiya, matar gidan bata nan ne?
Ga ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dala riƙe, ka je ka siyo min abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo min zai ishe ni. In ya so ka jira, idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka ci ka koshi. Ka siyo min da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi, da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauƙi, amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne, dole ne ka kare mata.
Masoyiyata. Gaskiya.
Jafar.
Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimaka wa wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita.
Jafar ɗa guda na gari.
Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na waye gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Da ƙari.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector. Na ranka da ni.
Ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka daɗe, wannan bullet ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka daɗe, yaya ga zahiri menene zai sa mu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai mun bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bullet ɗin gaibu ne. Ta yaya za mu iya gano shi?
Duniya tana da faɗi.
Ba kamar dare yayi nake gaya maka haɗa komai na nishaɗi sai ka komai ya tafi normal.
Ga wannan ruwan sanyi dan ni ka san ba zan iya shan mai sanyi ba. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
An ga da ina wuni?
Yawwa.
Ina wuni?
Barka. Lafiya lau. Malam Jafar, barka da zuwa duniyar mu.
Na gode yallaɓai.
Na sani dai annaba ka da wani aikin yi. To kana ganin idan muka baka aiki za ka yi kowane iri ne?
Zan yi kowane iri ne, in dai har za ku bani dama.
Malam Jafar, aikin mu yana da haɗarin gaske fa.
Wallahi zan yi.
Amma dai ka san wani irin aiki ne? Aiki ne fa wanda kamar za ka yi kan tafi da rayuwarka.
Na ji na amince, zan yi ko menene.
Good, good Jafar. Da farko za mu fara sauya ka ka zama mutum, sannan mu ɗaura ka akan network.
This time around ba na so a samu matsala. Zan biya ku ko nawa ne. Idan ma har aikin ya yi min daɗi kun yi yadda nake so, zan ƙara muku akan abin da na baku. Ba ku da matsala a wannan. Na gaya muku in dai wannan ne ba problem. Kawai abin da nake so da ku abu ɗaya ne. Ba na son ya wuce yau bai mutu ba. Hmm? Ai duk wanda ya daka tabado to tabbas sai ruwa ya ci shi. Ni ba a shigan min hanci da ƙudindini. Kowaye wannan zan face shi. Ku ji daɗin ku.